Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanku da warhaka. Insha Allahu a karatun yau za mu saita log out da kuma profile na shi wannan admin. So da fari dai bari mu fara saita wannan wajen tukunna, wannan modal ɗin da muka saita, da muka yi shi kwanaki, yanzu za mu saita shi. View modal shi ne a farko, shi ne ya kamata ya fara zuwa, sai add modal, sai kuma edit modal. In ba haka ba za a samu error. Yanzu bari in zo add record, har yanzu dai bai yi ba. To na rasa menene ya saka wannan abun ƙin yi. Zan zo ne in duba mu ga. Id, yes. So okay. Wannan akwai div ne guda ɗaya da ba a ƙulle ba, na ƙulle shi, yanzu bari mu gani. Add record ya yi, view ma ya yi, edit ma ya yi, yanzu duka sun yi. Yanzu abin da ya rage a nan ne za mu zo mu saka drop down. Drop down ɗin kuma za mu sa mai account and logout and profile. So abin da za mu yi kenan. So za mu je header namu, header ga shi nan. So yanzu ban da code ɗin drop down ɗin a nan, kun ga in muna so mu ga drop down dole sai mun je wannan wajen, sai mun je asalin abunmu. Wato asalin wannan abun, me zan ce mai, asalin code namu, ko in ce asalin template ɗin namu, sai mun je asalin template namu. Ga shi na zo asalin template ɗin. To wannan ga shi gefe, ga shi abin da yake bani na component ko. To bari in kwashe wannan in tafi da shi. Bari in zo header. Nan shi ne header namu, zan pasting abin da na kwashe, ga shi nan. Da na pasting nan, zan zo in saka accounts, ko in ce account kawai, yes, account na farko kenan. So zan sa bibi, nan zan saka user, yes, user, ko in ce person. So a na farkon nan zan sa profile. In na saka profile a nan, zan zo in saka echo admin URL, haka muke sakawa ko? Bari in ga na sama. Ok, ga shi nan, na manta, na jima, ashe ba variable ba ne ba, constant ne. So a nan sai mu zo mu saka account, ya yi kenan. Sai in zo in ƙulle. So ya yi wannan. Shi zan kuma kwashewa fa a nan, sai in zo in saka shi a nan, nan kuma sai in ce logout. Nan ma sai in ƙara zuwa in ce log out. So shi kenan. Yanzu zan yi ƙasa, zan share waƴannan sauran. Yanzu bari mu je mu ga yadda zai yi. To kun ga yadda zai yi, ga shi ya bamu account, ga shi nan, ga profile, ga logout, ga profile, ga logout. So yanzu zan je in fara aiki akan gefen profile ne tukunna. So in ina son in ga profile ɗina da kyau, dole sai na buɗe template ɗin nan da kyau, sai na buɗe template ɗin na gani, domin muna so mu kwashe irin na template ɗin ne sak. So I think su ma akwai gun profile da suka yi a cikin template ɗin. Bara mu gani. Wanda na tabbata kaman akwai profile. So akwai user na component, extra component, layout ba shi a nan, form ba shi a nan, to ba shi a nan duka dai.
Get. So wannan ya nuna kaman babu shi a wannan abun. Ba su yi ba, don haka mu ne za mu yi namu da kanmu da kanmu. So mu ne za mu zo mu yi abunmu da kanmu. So bari je, bari mu fara tafiya a route namu tukunna. Route ga nan, route namu kenan nan. So a nan za mu fara zuwa wajen nan. So I think za mu duplicating wannan. A nan za mu zo sai mu duplicating nashi haka. So nan zan zo, kar a manta, zan duplicating wannan shi ma, in ce account page admin slash account, sai mu yi ƙasa. So else if a account page, a nan zai ba da 7, zai ba da 7, yes. So a nan zai mu ce admin controller, yes. So wannan kenan. Sai mu je mu wajen, mu zo mu controller page, controller route kenan. So a'a, controller path wajen admin. So sai mu duplicating wani controller kowanne, mu editing duplicated one ɗin, mu sa mai admin, ko in ce account controller, account controller. So nan zan zo in sa account, yes. Wajen view zan sa mai shi ma account. So wannan wajen nan zan zo in sa user, zan ce kawai admin. So table admin, na manta sunan admin table namu, bari mu je wajen. Ya duk na manta sunan table na admin namu. Ok, admins ne, admins, admins. Za mu ce where id, where id. So in ba ku manta ba, a session yanzu idan muka zo muka je model, ina model namu? Muka zo model, muka zo auth, muka zo auth, admin auth. In ba ku manta ba, in aka yi login akwai muna creating session ID, which is muna storing nashi a nan. Gashi nan, session ID equals to user ID. So shi wannan session ID ɗin shi za mu zo mu ɗauka a nan, shi za mu ɗauka. So in ba ku manta ba ma, shi muka yi amfani da shi muka yi route namu. So a route namu mun kira shi, mun yi amfani da shi nake tunanin. Zan duba route ɗin. Ok, kun gan shi, session admin ID. So shi za mu ɗauka. Ba zan wa'innan duk ban amfani da su, ban san ya aka yi suka zo suke bubbuɗewa haka da yawa ba. So za mu je account controller, sai mu ce admin ID is equals to session ID, sai mu ce first. Kun gani, muka ce first. A nan sai mu zo mu ce if is not admin, if is not admin, if is not admin. So abin da zai yi, redirect, zai redirecting mutum zuwa ina? Redirect to home, redirect to home, zai redirecting nashi zuwa home. So else, shikenan, ba wani else da za mu yi.
To a nan ma mun ba ma kanmu wahala. In mun so da zai kawai sai dai kawai mu zo mu ce sai dai mu zo mu ce all get row admins ID, sai mu zo mu kawo session ID namu. Shikenan, haka ma yayi. To duka abu ɗaya ne. Yanzu za mu koma wajen view, ga nan view namu a nan, mu buɗe shi. So a view namu za mu duplicating kowanne. So ina jin ba zan duplicating appointment, sai in editing nashi in koma da shi account. So gashi mun buɗe abinmu kamar haka ko? Mun yi shi kamar haka. So account namu kenan. Yanzu bari mu gwada mu ga no, kafin nan bari in je header. Na zo header, under wannan abin da muke ce is either active or non-active, zan ɗauke shi, zan kawo shi wannan wajen zan ajiye shi. Nan zan ce if is equals to 7. To zan je route ɗina, ina route ɗina? So ga nan route ɗina, admin route. Yawwa, na saita shi a shi. So yanzu bari zan yi refresh page ɗin nan. So nan zan zo in saka, ba zan taɓa profile. So akwai admin controller ne muka saka, alhalin mu mun yi amfani da account controller ne. Nan mun zo mun saka admin controller, ya kamata ya zama account controller ne. So bari in ƙara refresh, kun ga yanzu gashi yayi. Na ga bai nuna min wannan abun ba a nan. So wannan ban ji active is equals to, bari in gani. Bari in koma account ɗin. No, header kai zan ce, zan koma header mu ga. Ok, na zo na saka shi akan wannan, akan loop ɗin ne, akan wannan li loop, akan list, akan UL ɗina. To ya kamata in saka shi akan list ne. Yanzu kun ga gashi nan yayi wani iri. To wannan kenan. Sai na biyu kuma, na farko zan saka shi akan asalin parent ɗin. Zan saka shi akan parent ɗin. Shima kun ga gashi yana cewa it is under account, under account ɗin kuma under profile. So wannan kenan. Nan za mu zo mu caccanja abubuwan. Bari in zo in fara editing. To in ce account. So wannan zan cire shi, ba ni buƙatan shi. Dashboard. Nan zan zo in ce account, yes. Sai yawwa, nan zan zo in ce edit account. Na farko kenan, edit account. Edit shine za mu gan shi, gashi edit. So nan zan zo in ce kuma change password. So nan zan zo in sa change password, zan ga asalin in saka wannan. Duk wannan ba damuwa na ba ne, share su zan. Asalin damuwa na shine change password ɗin nan. Zan zo in ɗauki wannan, zo in saka shi a nan BTN primary. Nan zan zo in ce change password. To yawwa, nan zan zo in ce Fafa password, Allah sa akwai wani abu mai fafa password da yawa. So it means baya ma ganin wani abu wai shi fafa password. Zan canja wannan in koma da shi secondary. An sa security. A nan mu sa security mu gani, tabbas zai yi. Har yanzu dai baya ganin shi, amma ni abuna ya yi, to ba zan damu ba. Yanzu abin da nake so zan listing detail ne kawai. So wannan card body table class, zan cire table ɗin gaba ɗaya. So zan yi amfani da row ne. So zan ce row. So row ɗina na fara row da, so akwai name, akwai wannan da sauransu. So zan yi amfani, zan raba row ɗin gida biyu. A gefe ɗaya zai ɗauki min hoto, gefe ɗaya kuma sai ya ɗauki details. So abin da zan yi kenan yanzu, ba zan fara in ce column col md, let's say 5, wanda zai ɗauki hoto kenan. In ƙara ce col md 5 into 12, za mu samu 7 a nan. Yes, nan kuma zai ɗauki min details ɗina. So da wannan kuma zan ƙara yin wani row ɗin. To zan ƙara yin wani row under shi, ƙarƙashin row ɗin ne zan yi column ɗina. Let's say col md 12. So zan yi shi based on wannan abun ne, based on label ne. So zan ɗan ba zan ɗauki, zan duba wani abu a nan muga add modal ɗin nan. To ina so in yi amfani da labeling structure ne, kamar form haka, haka nake so in yi shi. Zan yi shi kamar form. Zan zo na account ɗin, gashi nan, zan koma daga sama. So wannan zan yi shi form control, zan ce image. Yes, mun yi wannan kenan. Sai kuma shi image ɗin da kanshi. So sai shi image ɗin da kanshi. Yanzu mun yi wannan mun gani ko? So sai mu define, okay. So za mu define image ɗin. Shi kuma zan zo in ce div card my2 border shadow rounded. Sai in yi image ɗina a ciki, image src. So okay. Let's say app URL slash image slash.
Admin image. So width, let's say 3 pixel, 3 pixel. Mun yi shi haka. Concatenating nashi a nan. Yanzu ba zan yi refresh. Ga abin da yake nuna mana, akwai error, yake cewa on line 58. Akwai error on line 58. Dai error ɗin da ake samu shine wajen admin namu ba image. Admin namu ba shi da image, kun gani? So ba image, don haka za mu cire image ɗin nan. Don haka za mu cire image. Yawwa, a na wajen za mu cire image. Kuma za mu cire image, so kusan design ɗin ma duka sai mun canja kuma. Duka za mu zo mu cire wannan column 5 ɗin. Na manta ashe admin ba shi da image. So a yi mun haƙuri. So nan za mu zo kawai mu ce col md 6, shikenan. Sai mu zo mu ce label admin username. Nan mu zo mu ce form control username, ta hanyar amfani da shorthand kenan wannan na yi. Akwai form group. Ya kamata duka waƴannan su tsaya a cikin form group ne. Da mun yi wannan kenan. Yanzu za mu duplicating nashi. A username ɗin nan yanzu zai zama first name, last name. Yawwa, ga first name, ga last name. Ko kuma ma bai kamata a ce, ya kamata first name, last name ne su fara zuwa. A first name, nan kuma last name. Sai mu canza nan ya koma first name, nan shi ma mu canza shi ya koma last name. Nan kuma canza shi mu bar shi a username nashi. To sai phone number. Which is nan za mu mai da shi phone. So shikenan, sai email. Daga email kuma shikenan. Email. Email. So zan ƙara guda ɗaya, shine registered at, wato registered on, zai ba mu date ɗin da aka yi register. So za mu ce ya ba mu date, ko kuma ma ya ba mu kawai zallan kai hakan nan ba za mu gane mai ba, bari ɗan wannan abun nashi. So string to time. Na yi shi haka. Yanzu Muka komo nan muka yi refresh, yanzu kun ga abin da yake bamu. Undefined array key phone. Bari in duba meye muka sa a wajen phone. Ok, phone number ne, phone number. Bari in gani. So phone number gashi ya bamu, a wannan gashi ya bamu, a wannan abin shi ma gashi ya bamu, nan ma gashi ya bamu. So kusan komai namu gashi ya bamu shi yadda muke so. Yanzu sai wajen edit. Idan muka taɓa edit, ya bamu dama mu editing wannan details ɗin, editing details ɗin nan gaba ɗaya. So abin da zai faru, akwai a nan page ɗin akwai abu guda biyu: akwai add modal, akwai view modal. So za mu cire view modal, bari in je in ɗauko add modal a medical, shine yake da edit modal ko no. A patient akwai edit modal ma mai kyau. Yawwa, gashi a nan edit modal. Bari in gani account ko. Yawwa, so gashi edit kuma a gashi nan na wajen abuna na battery low. So gashi nan na wajen edit ɗin ne ma, wajen button edit, na edit button ɗin. Yawwa, gashi nan, shine zan saka edit modal. So zan zo ni wajen edit modal ɗin, ga nan modal na edit ɗin. Zan zo in ce first name, first name, first name. So amma wajen value, wajen zan zo in cire ID ɗin nan. So wajen value za mu ƙara value ne mu a namu. Na ƙara value, zan ce admin first name. A lura fa, iya abin da zan dinga ƙarawa kenan value. Last name shi ma zan zo in ƙara mai value, sai in editing nashi daga last name zuwa, daga first name zuwa last name. Sai in zo in share ID nashi, bana buƙatan ID ɗin yanzu tunda ba zan yi amfani da JavaScript ba ne. So wajen email shi ma kamar haka zan zo in yi. In zo nan don email, zan mai da shi email, amma nan zan share ID ɗin. So zan duplicating email, sai in saka username a sama, saboda wannan mun ɗauko abin patient ne, kuma kun san patient su ba su da username ba. Nan zan zo in sa text kawai, type text, name, username. Placeholder ɗin nan ma zan cire shi ne, ba shi da amfani. Zan zo nan zan sa username. Zan copy ɗin value ɗina in tafi da shi. Phone number, phone number. So abuna ba gender, zan cire shi. Abuna ba wani date of birth, zan cire shi. Ba ni da wani image, na cire shi. Image preview ma na cire shi. Address ma na cire shi. So kuma na cire shi. To abun kenan. So a nan zan zo duka waƴannan zan ciccire su. Zan je in canza process ID ɗina daga wannan zuwa account, zuwa account, daga appoint zuwa account. To yanzu bari in yi refresh. Zan taɓa edit. Kun ga gashi, okay, akwai error, amma abuna dai yayi yadda nake so, amma dai akwai error ne ba su je gefe ba. Zan je in gyara error ɗin ne kawai, ba wani abu ba. So wajen gashi nan div.
Class row na gyara shi. Taɓa, gashi kun ga yanzu sun yi. Komai yanzu ya yi. First name zan iya editing, last name, username. Username ne nan zan canja shi daga Yabal patient ɗin nan ya koma username. Gashi nan username, edit, ga username. Yanzu sai password, change password ɗin nan shine za mu zo mu yi. A wannan za mu yi shi a add modal ne shi. A add modal za mu yi shi. So za mu zo mu taɓa add modal. Okay, na ce modal form. So a wannan yanzu wannan zan zo in ce old password. So kafin ka canja password sai ka sa old password naka, sai ka sa old password. So old password ba zan ce div group form group, nope, shi ma ina cikin group ɗin ne. So ina cikin form group ɗin ne, ba wani buƙatan wani sake yin wani group. Kawai zan zo in ce input form control, shikenan. Sai name, sai in sa old password. Wannan kenan. Wannan kuma zan saka shi 12 ne, ku lura 12 zan saka shi. Nan shi ma kamar yadda na ma wancan haka zan zo in mai kai tsaye ma wannan ne zan kwafa kawai. Sai in zo nan sai in saka wannan, in sa new password a nan. In kuma zuwa nan in saka new password. To wannan kenan. Sai in ƙara zuwa nan, nan zan sa confirm new password. Nan ma zan ƙara zuwa in ce confirm password. To duk sauran zan cire su. Ga na cire su. A nan kuma zan sa change a matsayin submit. So wajen nan zan saka password a matsayin action ɗina. Password shine action ɗina. Yanzu bari mu gani. Change password, kun ga abin da yake bani. In sa old password ɗina, in saka new password ɗina, in confirming new password ɗina. In na gama sai in taɓa change. So kun ga ban saita su ba, yana bani error. So wannan kenan fa. So abin kenan mun fara. Eh, abin kenan mun fara. Yanzu a bidiyo ɗin za mu raba shi gida biyu. A bidiyo na gaba kuma za mu saka su su yi function yadda za su yi aiki yadda ake so insha Allahu, amma sai a bidiyo na gaba. Sai mu haɗe da ku a bidiyo na gaban insha Allah.